أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 10 ga watan Zulqa'da shekara 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 18 ga watan Mayu shekara 2024 shekara ta miladiya. To kamar yadda kuka sani, karanta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shine zaman lafiya ga wannan al'umma. Kuma Allah mai rahama mai jinƙai, kamar yadda ya umarni ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangare na al'ummar nan a samu wata tawaga wadda za ta fita ta zurfafa ta fahimci addini domin ta dawo ta yi wa mutanen ta gargaɗi? Haka Allah ya fitar mana da irin wayannan malamai, cikin su al-Imam Malik bin Anas. Wannan bawan Allah, kamar yadda Az-Zahabi ya ce, qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtuha ijtama li ghairihi. Malik ya samu dacewa da ɗaukaka cikin ilimi wanda yake a ilimin shi na rijal bai ga wani malami da ya hahaɗa irin wannan falalolin Malik ba. Bawan Allah nan dai a Madina aka haife shi, a Madina ya girma, a wurin malamanta ya karatu kuma suka ba shi ijaza. Sannan Allah ya ɗauki abun shi a Madina. Kuma annabi na cewa al-madinatu kalkiratan fi khabathaha wa yansa aibaha. Garin Madina kamar zuga-zugi garin yake, yadda zuga-zugi ke wanke dattin ƙarfe haka Madina take yi. Kuma duk wani abu na alherin ta sai Allah ƙara ƙawata shi. Sannan ya bayyana a wani zamani wanda manzo Allah alaihi salatu wasalam da kan shi ne ya bayyana cewa ya tsarkake su, su ne wato ya ce ƙarni khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutanen da suka fi alheri su ne wanda suka yi karni da shi, sannan masu bin su, sannan masu bin masu bin su. To shi kuma ya ruwaito daga tabi'i, tabi'i wanda ya ruwaito daga sahabi annabi sahabi. Sannan akwai ta bushara ta musamman da aka yi na wani malami da zai bayyana a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam inda aka ruwaito ya ce yushakun nas an yadribu akbad al-ibil yatlubuna al-ilma wa la yajiduna aliman alama min alimi ahli Madina. Za a zo ana tafiya neman fatawa, ba za a samu malami mai ilimi kamar malamin Madina ba. To tunda Malik ya bayyana, malamai sun yi tifaki shine ake nufi da wannan hadith. Kuma hadisin na abin da ke ishara na ilimin Madina. To gashi ne a gabanmu a cikin wani littafi al-Muwatta. Allah ya buɗe zukatan mu fahimce shi, ba mu ikon aiki da shi. To har yanzu dai muna babul aqdiya, kitabul aqdiya, littafin da ke koyar da yadda ake hukunce hukunce, ake alƙalanci. Yace albabul qada fil miyah. Yau za mu shiga babi wanda yake magana ya ake hukunci game da ruwa. Shine hadisi na 1421. Haddathani Yahya an Malik an Abdullah bin Abi Bakr bin Muhammad bin Amr bin Hazm annahu balaghahu, nan tabligh ne, annahu balaghahu domin tabi'i ne, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, mi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi sailil mahzur, fi sailil mahzur wa muzainib yumsaku hatta al-ka'bayn thumma yursilu al-a'la 'ala al-asfar. A wannan hadith an yi tabligin shi ko irsalin shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi sail, sail shine ruwan da ke gudana bayan ruwan ruwa, an yi ruwa, wato a ruwan da ke gudana na mahzur. Mahzur shine wani rafi a cikin Madina, wa Muzainib shi ma wani rafi. To ruwan da ke gudana bayan ruwa a rafin Mahzur da Muzainib, yumsaku, ana iya datse ruwa, a tsare ruwa, shine yumsaku, a datse dan ruwan ya taru, hatta alka'bayn, har sai ya kai daidai da idanun sawu, idon sawu na mutum. Wato in ruwan ya taso aka tsare shi, thumma yursalu al'ala ala al-asfal, saboda haka wanda ke can gaba nake sama sai ya sake wannan da ke ƙasa, domin ruwa yana gangara ne daga sama zuwa ƙasa, daga duwatsu ne, akwai rafi tsakanin duwatsu. In ruwan ya gangaro, to wanda ke da gona a wurin ya datse ruwa har sai ya kai daidai idanun sawun shi.
Yana kaiwa daidai idanun sawu sai ya sake, ko kuma ya yi sad ɗin daidai idanun sawu, domin shi ruwan ne da kanshi in ya wuce idanun sawu, ruwan da kanshi zai tsallake ya wuce ya samu wanda yake ƙasa. Wannan ya nuna kenan annasu shuraka fi thalath, mutane suna tarayya a cikin abubuwa uku. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ilma'i, mutane na tarayya ruwa, ruwan teku, ruwan kogi, ruwan ain marmaro, ruwan rijiya, in ba wadda ka yi ta cikin gidanka ba. Mutane sawa, ba ta wani bace, na Allah ne. Wa fil kala, kala shine ciyawa. Mutane ba wanda zai ce wannan dajin ciyawa ta ce, a'a, inda ciyawa Allah ta fito ka bari a yi kiwo. Sannan finnar, wuta, mutane shirka a wuta, ba wani wanda zai ce a'a wannan nashi ne. To saboda haka ana so mutum ya tsaya iyakan tsare ruwan zuwa ka'abain, zuwa ka'abain. Kun ga Madina da Makka gari ne jaziratul Arab, babu teku gaba ɗaya kakam. Ƙasan Saudi Arabia ba su da kogi, amma munan ƙasan manya-manyan koguna ma manya-manyan sun kai 38, amma har da tributaries sun kusan 100 da wani abu. Ƙasar gaba ɗaya jijiyoyin teku ne ko'ina. Allah ya bamu wannan fa wai sai ɗan ruwan sama a ce ɗan kutara ruwa don Allah, in ka tare kuma ka bar wani ya samu, ka bar wani ya samu. Mu gashi cikin caba-caba cikin ruwa, sannan wani ya zo ya ce muna yunwa, sannan wani ya zo ya ce muna wahala. Wani duk wannan wahalan abu biyu ne yake jawo ta ko uku. Na farko jahilcinmu, mu jahilai ne. Abun nan ne ake cewa kaza ta kwana kan dame, ko rashin sani ta kwana da yunwa, shine muke yi. Ko misalin mu rakibu bahar fi zauraq, misalin mu shine wani mutum na cikin kwale-kwale tsakiyar teku. Kun san in ruwan shakare zai mutu da kishin ruwa? Eh, duk yawan ruwan nan kuma ya mutu da me? Ya mutu da kishi. Haka muke, ga dukiya nan birjik ƙasa, ko ina dukiya ce, amma ga mu nan jahilcinmu. Sannan to mutane ko da jahilai ne, iyakan jahilci, in suna da shugabanni, su shugabannin sai su zama musu kamar masu kiwo. Kun san saniya dai ga ta nan a jima ba ta ma magana ko, amma sa mata mai kiwo zai kai ta da za ta ci ciyawa ta je ta sha ruwa ko. To inda muna da masu kiwo shugabanni da irin su Sardauna sun yi rai, to da abun. Saboda haka ba shugabanni. Na ukun shine, wai shin addinin nan da muke ikirari da gaske muke yi, koko muna yaudaran kanmu ne? Muna yaudaran kanmu ne da addini? Muna ikirarin addini, amma me na baki ya fi me? Na baki ya fi na zuci Islam. Domin shi kanshi musulunci haske ne, da muna yin shi, shi kadai zai fitar da mu daga wannan kuncin, shi kadai zai hana mu rarrabuwa. In kaga mutane sun rarrabu sun kakkasu, ba su da addinin ne. Lasta minhum fi shay, kai annabi ba ruwanka da su, da suna da addini da sun haɗe. To duka su Allah shirya da mu. To saboda haka ba mai iya datsen ruwa ya ce na shi ne. Kun ga riba Niger wanda ya fito daga Mali ya zo ya kewato ya shiga ina ne Burkina, ya shiga Niger, ya zo nan ko? To da suna so su datse, sai aka ce a'a, kar ku datse shi, in kun datse mu ba za mu samu ruwan ba. Eh, da za su yi dam, aka ce kar ku datse, me kuke su wuta muke su, a'a to ku bari a datse a Kainji, tunda Kainji kasa ba wurin da za a yi dam. In an yi dam ɗin sai kuma a ɗebo muku layinku na wuta musamman daban.
Da zai kai ba zai shigo Najeriya a ya wuce can, kuma haka aka yi. Wace wani lokaci sai ka samu wuta a Nijar, ɓangaren Najeriya ba wuta. To me ya faru yanzu a ce za a datsa wannan wuta? Duka ku kare mithaq, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. Ba mu riƙe mithaqi, kuma rashin riƙe mithaqi ala mustawa hamma hukumar mu ba ta riƙewa. Mun samu mutane da ba san menene alkawali ba, sai bin turawa. Duk dokokin nan da aka faɗa na tattalin arzikin ƙasa dokokin turawa ne don maslahan bature. Bature bai wani abu sai don mai maslaha kan shi, kuma don duniya. Shine idon shi ɗaya, bai ganin lahira. Kullum duk abin da bature yake yi, idon shi a ina yake? Duniya, ba lahira. To dokokin da ya yi muna don taimaka mishi ne, ba don mu ba. To shugabanninmu turawa suke bi, domin turawa suka tarbiyyarsu. Shi yasa ake ce muku tarbiyya tana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Kun ga yaran da almajirai da muka ba su, za mu zo mu fara kukansu kuma nan gaba in sun girma. Almajiran nan da muke gani, kana tsammani za mu zo in ba mu yi tarbiyyarsu ba, za mu zo mu yi kukansu in sun girma. Allah tsare. To hadisi na 1422, haddathani Malik an Abi Zinad an A'raj an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yumna'u fadlul ma'i liyumna'a bihi al-kal'u. Kafin mu je can, in kun duba wake da sharhin Zarqani? Kuna da sharhin ba? Shine naka sharhin kai ma? In kun duba wurin da ya ce qala Ibn Abdul Barr, kun gani qala Ibn Abdul Barr, layi na huɗu daga ƙasa. ثم يرسل الأعلى الماء على الأسفل الأبعد منه عن الماء. كو قال ابن عبد البر، كو غني با؟ قال ابن عبد البر، ko gani ba ko? Ka gani?
Ban gan shi ba malam. Daga ƙasa ne.
Daga ƙasa, eh. Me ibn ba an ce hadisin mu abun nan bai yi ittisali ba ko? Qala la a'lamuhu yattasilu min wajhin min alwujuh. Ibn Abu dan yayi al-tamhid da istizkar, yana ƙoƙarin wassala duk hadisi na annabi na Muwatta wanda yake bai isa, amma ya ce yayi bincike, la a'lamuhu, ban san shi ba cewa yattasil wannan hadisi an samu ittisali, wato an samu sahabi sahabi daga annabi min wajhi min alwujuh, daga wata fuska ban gani ba. Ma annahu hadithun madani mashhur, tare da kuma shi hadisi ne madani, kuma hadisin yan Madina, wai mashhur, kuma shahararren hadisi inda ahlul Madina, wurin mutanen Madina, musta'malun indahum, kuma hadisin an yi aiki da shi a Madina, ma'rufun ma'mulun bihi, hasanannen hadisi ne kuma me an yi aiki da shi, amma kawai in dai ana bin sharuɗin ahlul hadis gairu muttasil, bai yi ittisali ba. Shine ya ce wasu ila Bazzar, Bazzara cikin ulama al-hadith, anhu, game da wannan hadisin, qala lastu ahfazu fihi bi hadha al-lafz an an-nabi sallallahu alaihi wasallam hadithan yathbut. Yace shi dai bai haddace daga cikin hadisan da ya sani ba da wannan lafazin nan cewa a bar shi hatta ka'abaini thumma yursilu al-ala ala al-asfal, bai san shi ba bi hadha al-lafz an an-nabi sallallahu alaihi wasallam hadithan yathbut, hadisi da yake inganta. To shi Zarqani sai ya ce ta'aliki akan magana Ibn Abdul Barr da Bazzar, manya manya malaman hadisai, ya ce wa huwa taqsirun shadidun min mithlihima. To wannan akwai gazawa mai tsanani daga irin Ibn Abdul Barr da Bazzar, manyan malamai, wato sun gaza wurin inganta bincike. Ya ce falahu isnadun mausulun an Aisha, wannan hadisi an ruwaito ta Aisha wanda yake ya ittisali inda Daraqutni. Daraqutni ya ruwaito shi fil Gharaib, a littafin shi al Gharaib. Haka nan wal Hakim, Hakim ma ya ruwaito shi wa sahahahu. Daraqutni ya sahaha shi, Da kuma wa al-Hakim ya sahaha shi. Wa akhrajahu Abu Dawud ibn Majah min hadith Amr bin Shu'aib ko an abihi an jaddihi bi isnadin hasan. Nan da yake cewa inda Daraqutni fil Gharaib wal Hakim wa sahahahu, shine mun karanta ulumul hadith ko? Ina son haɗa muku kullum ilimi da ilimi. Shine suke cewa ulama hadith sun tsaya akan in hadisin da su ba su inganta shi ba har wannan karni na bakwai ya zo, karni na bakwai fa, shekara 700 da wani abu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kada wani ya yi gangancin kawai ya kula da isnadi ya ce ingantacce ne. Wato bayan kawai ma ka ce Daraqutni ko Hakim wa sahahahu kuma sun inganta shi, ana son ingantawan magabata malamai ulama hadith. Saboda haka yau ɗin nan baka da iko ka ga hadisi ka ce wa sahahahu fulan wa sahahahu fulan, shin yana cikin a'immatul hadith? In bai cikin a'immatul hadith, to kakka ce wannan hadisi ingantacce ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, Malik ya rawaito hadisi, gashi nan Tabligh ya rawaito shi, kuma Malik madani, hadisin madani mashhur, kuma addini hadisin da aka yi aiki da shi ma'ruf bil amal. Shi Ibn Abdul Barr ya yi ikrari, ya ce musta'malun indahum ma'rufun ma'mulun bihi ko. Shi Ibn Abdul Barr yana ƙoƙarin ya tabbatar da hadisin ya cika sharuɗan muhaddithin, amma wurin fuqaha, wurin Malik bizat, shi hadisin da ya zama an yi aiki da shi, an yi ma'amulin bihi, ma'ruf mashhur, har ma ya fi hadisi muttasil. Saboda haka ashe duk wayannan hadisin da Annabi Malik yake cewa mun yi aiki da shi, in kun tsaya kun bincike a hankali zai zo ya cika sharuɗan ku na ittisal, za ku ga inda ya ittisali duka. Saboda haka babu wani hadisi wanda yake gairar muttasil. Allah shirya da mu. To wannan hadisin ya ce la yumna'u al-fadl al-ma'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan hadisi ne muttasil, domin me? Malik Abi Zinad tabi'i, an al-A'raj shi ma tabi'i al-kibar, an Abi Huraira sahabi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun ga wannan muttasil ko? La yumna'u fadl al-ma', ba a rage, ba a hana abun da ya saura na ruwa, liyumna bihi alkala, domin kada in ruwa ya saura ya fito, ba cewa a tattare shi ka a bar shi ya shiga ciyawa ta fito da shi, domin ciyawa wa ke amfani da ita? Dabbobi. Ashe kenan a bar ruwa ya gudana ya kwarara, kuma dabbobi su ma su samu abinci. Saboda ka an hana tare ruwa, in ka ba sun tare ruwa ka zama kai kadai. A hadisi na 1000, saboda haka nan babul aqdiya shine in an zo an kawo karan mutum yayi dam ya tare ruwa, alkali zai ce a kwance iyakan ka'ab, iyakan naka gonar da take buƙata, saura a kwance mutane su samu. Shine hukuncin. To 1423, haddathani Malik an Abir Rijal, shine Muhammad bin Abdurrahman, an ummihi Amra bint Abdurrahman annaha akhbaratuhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. An ruwaito daga Amra bint Abdurrahman ta ce ta ba shi labarin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yumna'u naq'u bi'rin. Ba naqa shine ruwan da ke tattaruwa rijiya. Kusan rijiyar su ba yadda za ta cika ta batse irin tamu lokacin damina. Kun ga yadda ruwa ke cika rijiya, su can ba ruwa bai cika rijiya, sai an jira ma ya tattaru. To ruwan da ke tattaruwa a rijiya shine naq'u bi'rin, ruwan da ke tattaruwa a rijiya ka a hana wani ya ɗiba. Kaka ce a'a na hana ɗiba domin ni, a'a, in ruwa ya tattaru abu kowa ya ɗiba.
Ko rijiya ta gona ko ta gida ko mana?
Ba hana ruwan rijiya, sai dai mutum ya yi shi ɗebo wanne. In ka sa mashin ɗinka da famfon ka da lantarkin ka, wannan za ka iya hanawa. Amma in mai guga ce za ka iya sa, ba ka iya hana mutum ya sa gugar shi ɗebo ruwa.
In dai na ɗibi wanda zai ishe ni ko gona ta ne, bar ma shaura jama'a.
Masu sauran jama'a su yi amfani da shi. Ba a ruwan ruwa ba ka ma mallake shi ba, ba kalle ka yi ruwan shi. Amma inda famfo ne kai ka ɗaga shi ya hau Kamar borehole ya hau tanki, a'a, wannan ai kuɗinka ne. Amma in rijiya ce, mutum ya jefa wa gugar shi, ɗebo da kanshi, ba komai.
Yanzu masu borehole ma in suka yi a cikin gidansu suka aji ruwa, to wasu sai su fito da kan famfon a waje.
Eh, wannan taimako sabil.
Taimakon.
Eh, wannan taimako, Allah ya saka musu alheri. Eh. Eh.
Tunda ba ƙasa ɗaya ba ne, kowanne ga irin dokokin su ma in sun tare ruwan su ma ana iya kai hana su ma.
Eh, sosai. Ai shine hukunci a musulunci nan babul aqdiya. Duk wanda ya tare ruwa, ruwa ba nashi ba ne. Sai a ce za ka iya tarewa zuwa idan sawu, ya ɗago zuwa idan sawu. Bayan haka kuma dole ka sake ruwa ya wuce. Masu noman fadama ina ji suna yin haka ko a nan?
Eh, ana yi.
Amma ba sa iya tarewa ce nashi shi kadai. To amma in mutum ya saka mashin a cikin abun nan
Rijiya.
Rijiya, ya sa mashin, to ai kaga shi yake kashe kuɗi, wannan zai iya sawa iyakan gonar shi, sannan kuma ya kashe mashin ɗin shi. Amma ba zai hana wani kuma ya je sa nashi injin ba a ruwan. Shi na ke nufi.
Akar makalla. Wani idan ya sa, wasu suna da pumping machine wanda kamar kawo ruwa a famfo haka, sai su sa pumping machine a gidansu, za su zuƙe ruwan har wasu suka ga ba su samu, su kaɗai suke samu.
A su zuƙe ruwan daga yana?
Suka sa pumping machine a gidansu, kamar an kawo ruwa, sai su sa pumping machine a gidansu. Wannan pumping machine ɗin zai riƙa jawo ruwan, maƙwabtansu kuma ba za su samu ba.
To in ya cika nasu fa?
Eh, sai ya nashi ya cika.
Ai to in ya cika sai ya sake ko? In ya cika nashi, ya cika tankin shi, ba sai ya sake mutane ba? Sai ya sake mutane.
Iya yiwuwa kafin ya cika an
Eh? Me?
Zai iya yiwuwa kafin ya cika an ɗauke ruwan. A ruwan, ai ruwan wata
Oh, ruwan gwamnati ne. To shi kuma in bai sa mashin din ba zai samu ruwan?
Za a samu kaɗan kaɗan, kowa kaɗan kaɗan zai samu.
To inda zai cuci jama'a, ruwa dai ba nashi ba, na kowa ne. Amma dai abin da gwamnati ya kamata ta yi, ƙasan mu ga ruwa ko ina. Na je inda in na duba haka River Niger, inda kake tsaye, in na duba haka River Benue, in ka miƙe haka kuma inda suka haɗu. Ga ruwa nan insha Allah, masha Allah. Wannan ruwa ma isa shayar da Najeriya. A yi waterworks a wurin, a yi bututu ya shayar da Najeriya, ya kai ta ma Nijar. Ta ma ina. Wai mu muna yiwon ruwa a ƙasar nan, ga teku ko ina. Ba kuma sai ka ga teku, lokacin da muka shiga abun nan Shinkafi, mun tsallake teku, lokacin rani ne. Teku ba ko ɗigon ruwa. Eh? Rafi. Eh, rafi ne ba teku ba. Wanda yake ya kamata tuntuni ana yaye shi ba, domin ƙasashen ruwa ne fa. Da ana yi da ruwan nan za ci gaba da yi. To duk ba abu da ba ma kula da ruwa, ba ma kula da dam, ba ma kula da, ba mu san ciwon kanmu ba. Ba mu san ciwon kanmu ba. Saboda haka ku falka. Kiran da muke yi ne, muna kiran ku ku falka. Ku zama mutane, ku riƙe addini da gaske. Ku riƙe wannan addini, sannan ni'imar da Allah ya mana ɗin nan, wa'in suna can suna kashe juna don ita, ko don rabin ta ma ba samu ba, amma mu gashi na Allah ya ba mu, muna nan muna kwance. Ƙarshen ta ma yanzu ana so a gama da mu, a ƙare mu, a zo a ƙwace. Ƙasar mu ciki take da ma'adinai, shine ake so mu ci gaba da yaƙi. Wai mu muna cewa a yi sulhu, a zama, a samu me zaman lafiya. Wai suna cewa a ci gaba da me? Sun san yaƙin bai ƙarewa. Sun sani. America wani irin jirgin sama ne bata da shi? Wani irin bom ne bata da shi? Wani irin intelligence bata da shi? Ta shiga ƙasan Afghanistan shekara 20 tana yaƙi da Taliban. Ƙarshen ta ya aka yi? Gudu suka yi. Gudu. Yaƙin sunkuru, sojojin nan da kuke gani ba su iya shi ba. Territorial army su kama ƙasa ne suka iya. Ba su iya yaƙin sunkuru ba. In ka sa shi ma, kaman ka ɗauko guduma ne kana so ka kashe sauro, ƙuda. In ka ɗauko guduma yanzu kana so ka kashe ƙuda, me za ka yi? Barna za ka yi maimakon ka kashe ƙudan, ko? Ba wai ƙuda ya fi guduma ƙarfi ba ne, Amma ya fi ta me? Ya fi ta sauri da to haka 'yan sunkuru suke, sun fi soja irin saurin canjin yanayi. Shine muke cewa ku zauna a yi sulhu a samu zaman lafiya. Kuma sulhun nan da kuke ba na yi shi ba ne bil jahal, sai da na shiga na ga eh yana yiwuwa, na ji gaba na ji baya, na zo na ce a yi sulhu. Sannan kuma ban ce ku yi bid'a ba, ma kunta bid'a mina rusul, a'a ba bid'a ba da ake yi ake fasa bututun mai, da ake fasa bututun mai domin abin nan, kuka yi sulhu da masu fasawan, kuka yi sulhu da su, kuma kuka ba su gadin man, kuma kuka miƙa musu kuɗaɗe. Wani a cikinsu har ƙasar Benin ya je gina university, kuɗin da ke da shi mutum ɗaya tak ya gina mai nan. Ba duk ƙungiyoyin mu kowa na ƙoƙarin gina university ba da bara da roƙo ko a shi yana da kuɗin da shi kaɗai zai iya gina university. Aka yi sulhu da su don su bar mai ya wuce. Amma wani sai ka ce a ba za a yi sulhu ba, a sulhu gazawa ne. Daman ka gaza, inda ka gaza ma za a yi faɗan. Sannan shekara nawa ana satan mutane? Shekara nawa ana satan mutane? Sannan kuma masu yanzu nan da nake muku magana, yanzu yanzu nan aka bugo min waya, wani bawan Allah surukin shi an zo an kama shi. Me yasa aka kama surukin shi? Bafulatani ne mai makiyayi, an kama shi. Me yasa aka kama shi? Wai dan uwan wannan surukin ake nema, an rasa inda yake, sai aka zo aka kama shi. Bai komai laifi ba, yana can kulle, security sun kama shi. To abin da ake magana da su shine wai tunda an je yana da shanu, wai ya sayar da shanun shi ya zo yi belin kan shi. Kun gane da aka fita? Shanun ake kwaɗayi. Yanzu haka da nake muku magana, wannan magana in ka faɗe ta a daji, ai su ba sa mamaki. Babu wani makiyayi a cikin ƙasar Najeriya nan gaba ɗaya wai zai yi mamakin wannan magana, domin in bai same shi ba ya samu mai ɗan uwan shi. To mutanen da kuke cewa kun so su yaƙi, su tsaftatattu ne? Tsaftatattu ne? Mutane dai haka basira su taɓace musu kawai, to ta kashe juna. Ana so mu ƙare, in mun kare shi kenan ga ma'adinai nan, ga tekuna, ga kogi, ga dabbobi, duk a zo a gaje shi, ku je ku kashe kanku. Yanzu gari nawa ne aka hijira? Gari nawa mutane sun hijira? An ce a zo a yi sulhu, kowa ya dawo garin shayi noma, aka ce a'a a'a, sai dai a ci gaba da yaƙi. Kai kana da mayaƙan ne? Kana da mayaƙan? Ko kuna tsammani akwai so can wayansu mayaka jabbare na ƙarya? Babu su, babu su, kowa kan shekewa. Saboda haka muna kira, har yanzu muna kira, abinda aka yi 'yan Najeriya ta gwamnati ta fito ta yi. Mun je gwamnati na so ta yi, tana da yunkurin tana so ta yi, sannan kuma wa'yansu sun kasa fahimta, sun kasa fahimta. Domin kuma wa'yansu tashin hankalin yana musu daɗi. Menene wannan yake waƙa na ya ce "E dey sweet them" ne ko menene? Wani mawaƙi ɗan siyasa, "E dey sweet us" ne ko menene?
Okay, e dey pain them as e dey sweet us, e pain them.
As As e dey pain them, As It is sweet us.
E dey sweet us. Pain them. Pain them.
As e dey pain them, it dey sweet us. Kun gane maganar nan?
Ana yi muna jin daɗi.
Abin da ke ɓata musu rai shi ke sa mu ji daɗi. Wallahi mutane da yawa maƙiyanmu murna suke yi ba kwanciyar hankali a arewa, daɗi suke ji muna kashe kanmu muna kaza, daɗi. Allah shirya da mu.
Niger Delta.
Abin da ya sa gwamnati ta shiga ciki ya haɗa da abu biyu. Na ɗaya, tattalin arzikin ƙasa Suna samun matsala, ba a samun kuɗi.
yana tattare da su.
Ba sa samun kuɗi na ɗiba. Na biyu, mafiya yawan wanda ake sata Turawa ne. Kuma in aka sata, kuɗin da suke biya ne
maƙudan kuɗi.
So nan su suna asara. Amma a nan ɓangaren mu
Mu ne ake satan.
Yawa, sannan kuma mu ne muke raguwa. Kamar yadda dama is part of the plan na a rage yawan mu. To shi yasa duk bayanin da
Ba nan gwamna ya zo ya faɗa ba, ya ce mun gane duk plan ne, ko kuma ce
So da haka mu tun da
duk plan ne. Abu ne yanzu nan da an shiga an yi magana da wanda za a yi, kuma kun san su makiyaya, mu musu adalci, suna da kunya tsakaninsu. In ka musu magana, in wani ya ce a bari, a bari. Sannan suna da wani discipline. Bari in ba ku misali. Akwai wani soja yake gaya mun, sun shiga yaƙin Sambisa. Sun shiga yaƙin Sambisa, sai suka ga wani tsoho shi kadai cikin daji. Shine shugabansu, Lieutenant Colonel. Yana gaya wa sojojin nan, "Ku ƙyale shi." Yana ba su command, "Ku ƙyale shi, is unarmed, ba bindiga hannun shi." Wallahi kin magana shi suka yi, suka kashe mutumin nan. Suka kashe shi. Shi wanda abin ya faru yake gaya mun da kanshi. Ba ku gani sun kama mutane da suke yi? Amma su bandits ɗin fa, in ɗaya shugabansu ya ce akwai lokacin da aka kama yaran a faka ɗin nan da suka fito, yaran ke gaya mana a nan Sultan Bello da muka yi musu buki na sako su, wani a cikinsu yake so ya lalata da ɗiya ɗaliba, sai shugaban ya ce, "In ka taɓa ta zan kashe ka." Ya ce har suka taho ba yariyar da aka taɓa. Suna da discipline. In ɗayan ya ce ku yi, za su yi. In ya ce ku bari, za su bari. To amma mu fa, kana iya haɗawa, kana iya hanawa. In soja na jin magana, soja mejo zai tashi ya kashe muna Sardauna? In mejo na jin magana, zai zo ya kashe Murtala? Wa yake control? Ba mai iya control ɗinsu. Sannan kuma ka tura su su je su maka ɓarna. Kai da ka tura su, kai kanka baka tsira ba, za su ji maka ji mulki. Shi ne muka ce a shiga, ‘yan uwanmu ne dukanmu, ‘yan uwanmu ne dukanmu. Da kyar kaga gida babu Haushe, kaga gida babu Fulatani, da kyar koko. To mu zauna a yi sulhu. Sai dai abu ya zama rigima, ana so a kawo wani sun kace a raba tsakanin Bahaushe da Bafulatani, sai dai ku zo ku yanka shi mai biyu. Bai rabuwa, abun bai rabuwa. Eh, to amma ya za a yi muna nan da hankalinmu mu yadda kuma a yi ta siyasa da mu, a yi ta cutar mu, a yi ta abubuwan mu? Sannan su gwamnoninmu, su problem ɗinsu, in sun ga soja da uniform da wani abubuwa, ana wani salute, ana wani parade, shi civilian ne, sai tsammani akwai wannan ƙarfin. Bari ba ku misali, waccan gwamnatin da ta wuce, muka shiga daji, makiyayan suka ce ga abin da muke so, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Muka samo gwamnan wurin, daman shi ya muna komai, hanya muka je. To ga abin da suka ce, kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce za a yi, kuma sun fara. Amma da ya je ya haɗu da manya-manyan security, sai muka sake zuwa wurin, sai ce ai sun ce muna mu yi hankuri, saura haka ya nuna muna da hannunsa, ya ce saura kiris mu gama da su. Wai saura kiris a gama da su, kakku yi wani sulhu da su. Shikenan, sai muka je kuma wurin wani gwamna ɗin, shi ma ya ce yana so ya gama mu yi magana da shi. Sai da muka je, shi kuma wannan gwamnan da na biyun da muka je, Allah ya mishi basira, ya ce kaga sun tara mu, sun ce muna wai saura kiris su yi haka. Ya ce ni da yake ba soja ba, na ce wannan ƙarya kuke yi a zuciyata, ƙarya suke, ina za ku ya saura kiris ku gama su? Wani kuma a lokacin wani gwamna na cewa wai a bi dajin gaba ɗaya a sake bom kamar Hiroshima.
Akwai hankali abu? Ko ƙwaro ka kashe a irin wannan abun, ai kana da laifi. To saboda haka muna fata Allah ya musu hankali, su bar ruɗuwa da wai sun ga uniform. Mu mun yi uniform din ne, shi yasa wata Allah ya nuna muna cewa mun san abin da muke magana. A tsaya sulhun nan kuma shine darajar sojan. Muna da 'yan uwa da 'ya'ya cikin soja, ba ma son wani musiba ya same su. Tuni wani ɗan uwanmu ma bandit sun kashe shi a soja, kwantar ɓauna suka musu, su 12 suka kashe. Ba mu ji ya rasu ba sai da wani ya ga gawar shi a mortuary a cikin Gusau, yake bugo mai ya ce fa waye ne, ga mun ga gawar shi ta fara canjawa. Ba wanda zai gaya muna ya mutu. Aka je aka ɗauke shi aka birne shi. Sanusi ɗan Alhaji Salisu, direban malam, Allah ji kansu gaba ɗaya. Saboda haka muna yi ne don maslahar mu gaba ɗaya, don kuma abin da muke hange, wannan ba yaƙi mu ba ne, ba ma yaƙi. Kun ga yadda aka kusan samun yaƙi da Nijar ko? Da ba dan malamai da suka gane cewa akwai haɗari suka yi tsaye, da yanzu muna nan muna cikin me? Inda da bandits mun kasa shekara 10 kenan, to ya da Nijar? Da Nijar shekara nawa za a yi? Eh?
Akwai wani jawabi da kake wani lokaci.
Eh.
Su shugabanni da sojoji suna amfanuwa da wannan.
Eh.
Kwanan nan bai fi sati 3 ba da wani major a unguwarmu, captain kai aka kashe shi. Ba su je sun mounting offense.
Captain ne aka kashe shi.
Sun je sun kakkashe wayannan
bandits.
Saba da wani abu. Wai suka dawo kuma sai wani brigadier ya ce musu zo wai su ƙara kuma wace. Na kai mun je mu ta'adi, ai muna zuwa za mu same su. Ya ce sai sun koma. Suna zuwa kuma aka musu kamun kazan kuku. Haka aka kakkashe su ɗaya bayan ɗaya, yanka ma aka musu yanka. Domin da wannan ne za su nuna cewa a har yanzu su wayannan bandit ba suna nan ga abin da suka musu. Sannan sai a ba su kuɗi. To wannan kazamin kuɗi akan kula da ake ba da tunda an ce ba za a account for it ba under constitution, ba account for it.
Unaudited.
To wannan shine ke In ba wannan aka fara addressing ba, to ba yanzu ai wani abu ya tsaya tunda akwai masu benefiting da.
Shine matsala. Akwai masu benefiting, definitely. Me yasa ba za a yi holistic zama ba? So da yawa suna yi, so da yawa. Akwai lokacin da former head of state General Olusegun Obasanjo ya nuna interest ɗin shi a wannan abun. Akwai wani Sale Bayara, Bayere ne ko Bayari, shugaban Gan Allah, suka yi ta meeting da shi. Shi Bayarin ne ya zo ya sami, ai kai ne ka haɗa da shi, ya zo ya ba da envelope. Na ga meeting suke ta yi na a zauna lafiya. Shi yana so a haɗu da su a zauna lafiya da su. Har aka yi tun lokacin ba Buhari ne aka haɗu da kowa ya kawo wakilin shi, suka kawo wakilansu, ga Obasanjo nan, ga ni zaune, ga sauran mutane wakilai. Menene kukanku? Me kuke so? Duk wakilan wayannan manyan nan da kuke ji fa, wakilan sun zo a Abuja ga Obasanjo. Sauƙin mu cewa Obasanjo na nan, in ba haka ba duk za su ce muna kus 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 da me. Kun gane? In kai musulmi ne baka da iko, wato baka da ma galihu sai ka haɗa da wani. Ya tambaye su me kuke so, me kuke, kowa ya faɗi abin da yake so. Dukkan su a shirye suke, dukkan su. Nan da muka je Kidandan, abin da kowa kun ji maganar su ai da kanku, kun ji kowa. In mun ce mu bari, za a zo a dinga kama mu kuma ana kashewa ɗaya ɗaya. Wayansu ma suka ce ka a sa hotonsu, domin sa hotonsu ya ja. Akwai wani ana kiran shi ɗan makaranta, yana ma ABU ne, student. Da aka sa hoton shi shikenan, da ya je Zaria ya ɓace har yau. Abu ne da za mu iya maganin shi in an ban mu, mu 'yan arewa za mu iya maganin shi. Shi yasa nake jin daɗi malamai su shigo don Allah su daina. Ni in wani kana ƙiyayya da ni wannan daban, in an je an kama ka ko tunani ma ba za ka yi ba ko kuwa.
Ba wai dan ni na fara ba, don wancan karo na ji an ce wai a to ai Sheikh Gumi, if we mun yadda kuma I will give credit to Sheikh Gumi. To ni ba su wani credit. I don't want any credit, I want peace, zaman lafiya. Amma a ce wai ni ne, a ba shi ne nake yi ba, kuma in wasu za su yi, su yi su gani. Amma a haɗa gaba ɗaya kakaf arewa nan gaba ɗaya ɗinke ta, a zo a zauna lafiya, kowa a ba shi haƙin shi, kuma wayanda aka kora ƙauyawa su koma ƙauyensu, mutane a ba su taimaka musu koma wurin nomansu, mu samu zaman lafiya. To babul qada fil marfiq. Al marfiq shine duk abin da ake jin daɗin rayuwa da shi. Wannan ya ake hukunci game da shi? Hadisi na 1424. Haddathani Yahya an Malik an Amr bin Yahya al-Mazini an abihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la darara wa la dirar. Wannan Amr bin Yahya al-Mazini an abihi ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wannan abuhun shine Yahya bin Amira koko Yahya bin Ammara bin Abi Hasan to al-Madani at-tabi athiqa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la darar la dirar. La darar, darar masdar ne na darra ya durru, wato ba cutarwa wala dirar. A Hausa su ce ba cuta ba cutarwa ko? A'a, la darar wala dirar, ba cutarwa sannan kuma babu mutane biyu su dinga cutan juna, ko kuma an cuce ka kace kai ma za ka rama da cuta. In ka duba ne ya ce wala darara bil kasri awwalihi al fi'al, ay la yujazi man darrahu bi idkhal ad-darar alayhi, kada ya saka ma wanda ya cutar da shi da shigar da cuta akan shi, bal ya'fu, ya afwa. Fa darar fi'lun wahid, in an ce la darar, darar shine fi'lun wahid, wani ya cutar da wani. Wa dirar fi'lun ithnain, amma dirar ka cutar a cutar da kai. Fal'alwal ilhaq al-mafsada bil ghair mutlaqan. Na farko ad-darar shine ka sadar da cutarwa ga wani ba kai ba mutlaqan, sadarwa ko ta yaya. Wa thani ilhaquha, ka hada ka sadar da cuta bihi ala wajhi al-mufa'ala, ka cutar da shi ya cuce ka, wato ba cuta ba cutattarwa tsakanin juna ko?
Ba cuta ba cutar juna.
Ba cutar juna, ba cuta ba cutar juna, la darar wa la dirar. Ya zama baka cuci wani ba kuma kai kuma ba za ka cuci wani bai cuce juna yawa. To hadisi na 1425. Wa haddathani Malik an Ibn Shihab an al-A'raj an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yamna'u ahadukum jarahu khashabatan yaghrizuha fi jidarihi. ثم يقول أبو هريرة ما لي أراكم عنها معرضين والله لأرمين بها بين أكتافكم. Wannan hadith Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ɗayanku kada ya hana makwabcin shi ya sa iccen ya khashab, wato katako, katako ɗaya, khashabatan ba khashab ba, khashabatan, ya sa katako ya guruzu hafi jirani, wato Yahuda ya saka a bangon gidan shi ko bangon katangan shi. Kada ka hana wani jarinka yana so ya sa wani iccen ya ko a sa katako ko don abun shanya ko don wani abu dai wanda yake ba zai cutar da kai ba. In zai cutar da kai a'a, shari'a bata ce ba, ba zai cutar da kai ba amma zai amfane shi, to kada wani ya sa. Sun mai kula Abu Hurairah da Abu Hurairah ya gaya wa tabi'ai ake cewa ba sahabbai, wani sun ce sahabbai ya gaya wa mali arakum anha mu'ridin, ya na gaya muku haka kuma naga duk kowa ya kau da kanshi bai son ya bi wannan hadisi. Wallahi la armiyanna bi la armiyanna, wallahi zan jefa biha bayna aktafikum, lalle wallahi zan jefa da ita tsakanin kafadunku. Me yake nufi? Shin ana nufin wai zai jefa wannan iccen ya tsakanin a kafadunsu, mato mubalaga, ba ma wai jidar ba, har a kafadunku zan jefa wannan khashaba, domin ya tabbata ya ji ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko yana nufi wato zai saka shi akan wato akan bango, cewa yake gaya musu abun nan kuma suka ƙi mu'ridin.
To akwai magana da yawa game da wannan, domin aka ce bai yiwuwa su zama sahabbai, domin sahabbai ne ba yiwuwa su ji magana Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma su ki, sai dai in sun tsammanin wannan alal istihbab, wato ba wajibi ba ne, kamar yadda Malik da sauran malamai suka tafi, wannan ba wajibi ba ne, wannan wasiya ce da kuma abu ne mustahabi. To hadisi na 1400.
Misali, Allah ya malam, wannan a ce bango ne, katanga ta ce wannan. To nan baya makwabci na ne. To a can cikin gidan shi wannan katanga ta wace, sai ya nemi ya kafa wasu katakai a cikin katanga tawa.
Yahuda ta
Saboda ya yi ɗan kicin wanda zai yi ɗan wani abu ko dai wani wurin ɗaura ko wanka ko wani abu. Irin wannan kada in hana shi.
Kada ka hana shi in ba zai cutar da kai ba.
In ba zai cutar da ni. To amma in zai yi gina da za ta kasance a cikin katanga wanda za ta cutar da katanga
A in akwai cutarwa baya halatta yayi.
To shi kenan.
In akwai cutarwa baya halatta. Ko shi ma din wannan din in kun duba cikin sharhi yake cewa wa bayyana qawluhu sallallahu alaihi wasallam la yuhillu limri'in, baya halatta ga mutum min mali akhihi, daga dukiyar dan uwan shi, illa ma atahu an tibi nafsihi minhu, sai dai mutum ka ba mutum da yadda daga ranka daga cikin wannan abu. Rawahu Hakim bi isnadin ala shart sahihain. Al-Qurtubi me ce? Idza lam yujbar malik ala ikhraj milkihi bi'iwad, in ya zama shari'a ba ta iya tilasta wanda ya mallaki abu ya fitar da abu ya sayar da shi a bashi iwad, a bashi kuɗi, fa ahra bi ghairi iwad, to shi ya fi ma cancanta shari'a ba ta iya tilasta mutum a ce yayi abu ba tare da an biya shi ba. Wato ma'anan shi in ka hana ma babu wani laifi. Ko ya ce Ibn Arabi shi kuma wa yadullu ala annahu linadab. Ibn Arabi ya ce abin da ma yake nuna cewa wannan ka bari ya soka katako a cikin gininka ko katanganka, anna mithla hadha tarkib, irin wannan tarkibi na magana, ja'alin nadab, tarkibin la yamna'u ahadukum jarahu, la yamna'u ahadukum khashabatan yaghruzuha fi jidarihi, irin wannan tarkibin jumlan din linadab ana nufin ne mustahabi ne. Fi qawli ta'ala idza sta'zanat ahadukum imratu, in ɗaya daga cikin ko matar shi ta nemi izinin shi ila masjid zuwa ga masjid, fala yamna'uha, kada ya hana ta. Amma ana nufin istizan ba dole ba ne zaka yi hana ta. Abinda malamai suka yi shari'a akan shi kenan, wato ba dole ba ne, saboda kai mutum zai cutar da kai wannan zaka yi hana shi, domin mutum shari'a ba ta iya tilasta shi ya bayar da kayan shi ko ya sayar da kayan shi. In ka mallaki abu kamar yanzu wannan, ba shari'a ba ta iya tilasta ne sayar da shi. To hadisi na 1426, wa haddathani Malik an Amr bin Yahya al-Mazini an abihi, an rawaito daga abihi anna Dahhak ibn Khalifa, wani sahabi da ake kira Dahhak ibn Khalifa, saqa khalijan lahu min al-Uraid. Uraid wani anguwa ce a cikin Madina. Wannan Dahhak wato ya biyo da wani dan, za a ce yanzu kwalbati. Khalij ya yi rami ne wanda yake ruwa zai bi, rami wanda ruwa zai bi min al-arid ko fa arada an yamurra bihi fi ardi Muhammad bin Salama. To da yayi wannan irin kwalbatin, fa aba Muhammad, sai shi Muhammad bin Salama ya ce a ba za ka ratsa da kwalbatin ka ba. Fa qala lahu Dhahhak, sai Dhahhak ya ce lima tamna'ani, ya za ka hana ni in yi wannan rami din, wa huwa laka manfa'a, gashi kuma kai ma za ka samu fa'ida, tashrabu bihi, za ka sha ruwa, wato nau akhak, ya za ka hana dan uwanka ma yanfa'uhu, abin da zai amfane shi, wa huwa laka nafi'un, kai ma za ka samu amfani daga gare shi, tusqi bihi, ka za ka shayar da shi, awwalan tun farkon ruwa, wa akhiran har ƙarshe, wa huwa la yadurruk, kuma ba zai cutar da kai ba. Fa qala Muhammad la wallah, ba zan yadda ba. Fa qala Umar wallahi la yamurranna bihi walau ala batnika, ya ce wallahi sai ya bi da shi ko da akan cikin ka zai bi. Fa amara Umar, sai fa amarahu Umar, sai Umar ya umarce shi an yamurra bihi, fa fa'ala ad-Dahhak, Sai Umar ya umarce shi da shi, sai kuma haka nan da haka yi. Malik ya rawaito wannan hadisi, amma kuma Malik yana ganin haka bai halatta. Don wancan hadisin ba gwamnati ba ta da iko a dukiyar mutum sai da me? Sai da yadda shi. Wani lokaci Malik na ruwaitowa kada kuma yi musu ai na sani. Kun gane? Ya ce laisa alaihi amal. To na hadisi na 1427. Wa haddathani Malik an Amr bin Yahya al-Mazini an abihi annahu qala, wato an ruwaito shi, an ruwaito daga Yahya din, annahu qala, ya ce kana fi ha'it jaddihi, ya kama ha'it shine gonar dabino. A cikin gonar dabinon shi rabi'un, rabi'u shine wato wani dan kogi. Rabi' in kun duba jadwal shine wa nahrun saghir, ɗan ƙaramin kogi, irin yan kogunan nan da suke wuce, jadwal ake kiransu. Dan ƙaramin kogi ya wuce a cikin gonan dabino ta kakan shi li Abdurrahman bin Auf, wanda yake wannan ko dan wannan dan kogin nan na Abdurrahman bin Auf ne. Fara da Abdurrahman bin Auf an yuhawwilahu ila nahiyatin min al-ha'id hiya aqrabu ila ardihi. Sai Abdurrahman bin Auf yake so dan wannan kogin nan a karkata shi, a yi mai rami, a gina shi ya bi ta wani gefe, wani ɓangaren wannan gonar dabino, yadda zai fi kusa da ƙasar shi inda zai shayar. Famana ahu sahibul ha'id, mai gonar da ya ce a ba za ka kawwala shi daga inda yake ba, da ya bi cikin gonar shi, amma yana so in karkata shi ya fi kusa da hanya ta. Ya ce a'a. فكلم عبد الرحمن بن عوف عمر بن الخطاب، سي عبد الرحمن بن عوف يما عمر بن الخطاب ذلك فقد لعبد الرحمن بن عوف بتحويله. Sai ya ce a yi tahwilin shi. To wannan daman dan kogin ya shiga gonar wannan, za a canja mishi ne daga wuri zuwa wuri, shine ya hana. Shine Umar ya ce a ka bar shi wannan a tahwilin domin maslaha maslaha kuce ko biyu duka.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin, amin.
Wannan yake tambaya kan kallawa, ya ce mace ce ta ajiye ruwan zafi, sai kuma yaron ta ya zo ya fada cikin wannan ruwan zafin har kuma ya yi sanadiyar rasuwar shi. Shin akwai kafara a kanta?
Akwai kafara a kanta, amma yaro ne bai balaga ba ko?
Sai yaro ƙarami ne.
Eh, wannan yustahabbu laha ta yi.
Sallu alaihi.
Zaman lafiya. Wannan abubuwa da suka faruwa a wannan ƙasa tamu, Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙe mana. Za ka ga sai abubuwa sun yi kamar za su yi sauƙi, sai kuma sake cakuɗewa. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki, ya fi ƙarfin komai, ya fi ƙarfin kowa, Allah ya kawo mana sauƙi a cikin lamarin. Wa'yanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Yau an samu an yi rasuwa, akwai mai dafawa Sardauna abinci a nan, kuma kaka yake ga shi babban ladan na wannan masallaci. Allah ya karɓi ransa, a mishi sallah ɗazu. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe mishi. Wa'yanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wa'yanda suke cikin halin kunci, Allah ya warware musu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم أدخلهم جنة الفردوس مع النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.